Sai wannan take cewa, malam, matar da take ciyarwa lokacin Ramadan, kasancewar ba ta iya yin azumi saboda wata jinya. Ta ce to malam, za ta iya bayar da kayan abincin na tsawon kwanakin azumin gaba ɗaya ga yayarta, kasancewar mijin yayar ya mutu kuma ba ta da ƙarfi ga yara?
Ya halatta wanda yake ba da abincin fidiya shine wanda ba zai iya azumi ba. Allah cewa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'ami miskin. Wanda ba zai iya yin azumi ba ko zai iya yin sa da wahala, to ya ba da fidiyar abincin miskini guda ɗaya. To ya halatta mutum ya tattara abincin miskinin na adadin kwanakin azumin da ba zai sami yi ba ya ba wa miskini ɗaya. Kamar yadda ya halatta ya iya tara miskinan adadin kwanakin ya raba musu. Wato zai iya in kwana 30 ne ko 29, zai iya tara miskinai 39 a lokaci ɗaya ya raba musu. Kamar dai zai iya ɗauka duka ya ba miskini ɗaya. Wannan abu ne da wasu daga cikin malamai, musamman Shafi'iyya da Hanabi da wasu jama'a ma daga cikin malaman Malikiya, duk sun yarda da wannan, kuma babu wani abin da yake nuna rashin ingancin haka. Saboda haka ya inganta mutum zai iya tattarawa ya ba wa mutum ɗaya. Yayatta za ta iya ba wa yayatta, yayatta ba ita ke take ci da ita ba, za ta iya ba ta na gaba ɗaya a kwanakin azumin da ba za ta samu yi ba.
Sai wannan shi kuma yake cewa yana son ƙarin bayani game da kaifiyar sallar asham ko kuma tarawih da ake cikin watan Ramadan.
Eh, ba kaifiyar ta kamar sauran nafilfilu ne na dare, yadda ake sauran nafilfilu na dare haka ake yin ta. Ko dai a yi raka'a biyu a yi sallama, a yi raka'a biyu a yi sallama, a raka'a biyu a yi sallama, har a yi raka'a 10, wutiri raka'a ɗaya ko raka'a uku, ko kuma a yi raka'a huɗu ba tare da an zauna tsakankaninsu ba, ko kuma a yi raka'a takwas. Wato ana iya haɗewa. Akwai ma ruwaya da ta zo a yi raka'o'in duka ma babu zama a tsakaninsu, amma dai idan mutum yana limanci ne to ya kamata ya yi raka'a biyu biyu saboda wato tausaya ma waɗanda suke bin shi sallah, domin ba yanayi na mutane iri ɗaya ba ne suke bin shi sallah. Akwai waɗanda suna da ƙarfi, akwai waɗanda suna da rauni, akwai masu buƙata, akwai wanda buƙata takan iya bujuro masa ana cikin sallar. To saboda haka yin raka'a biyu ya yi sallama zai ba wa mutane dama waɗanda suke da mabambanta buƙata da waɗanda suke da rauni iya yin sallar a bayansa. Kada ya ce zai riƙa haɗe raka'o'i huɗu lokaci guda ɗaya yana yin su, domin wannan zai iya wahalar da wani wanda watakila ya shiga da wata buƙata ko ta taso masa, ko kuma yana da rauni da ba zai iya jurewa raka'o'in huɗu gaba ɗaya ba. Amma mutum in shi kaɗai yake yi, to wani yana da dama ya yi biyu, yana da dama ya yi hurhudu, yana da dama ya yi shida, yana da dama ya yi har takwas, duka ma sai ya yi 10 ma ba tare da ya zauna ba. Duk wanda ya halatta in mutum shi kaɗai yake yi to babu komai don ya yi wannan. Amma in kana liman to kada ka ce ai sunna ce bara ka haɗa raka'o'i huɗu ka yi su a lokaci guda. Wannan zai iya haifar da wahalarwa ga waɗanda suke bin ka ko wasu daga cikin waɗanda suke bin ka sallah. Na'am.